Wa hukumuhuma fi ijtihadi wa raja Dawud ila Sulaiman. To da ta ce kullu adina hukuma ko wani mun ba shi hukunci nubuwa wa ilman ko mun ba shi ilmi bi umuri din wato ta fahimtar ita ce za a ce mai abin nan. Hada fi shari'a wannan ga shari'a ba ma fi shari'a na ga shari'a mu wa hukumu Dawud aqrab hukuncin Dawud ya yi kusa. Idza kana qimatu zawadi tuqabil qimatul hasi in ya zan kimar dabbobin nan ya yi kusa da kimar noma. Wa sahibu ha musnafun kuma shi mai dabbobin ba ya da abin da zai biya. Inda yana da abin biya sai ya biya shi kenan abin in ba ya da abin to a ba a riƙe dabbobin sa. Wasu ba wa kaya aw ya kuduha ko shi mai abin ya karɓa in rabiya in ya yarda a ba shi dabbobin. Wa fihi ma fi min qadr husuma kuma ciki an yanke husuma. Zai kala hukumin Suleiman banda hukuncin Suleiman da aka ce wannan ya riƙe sai ya noma waɗannan su kawo. Wannan hada shi da wannan aka ce kana hukuma bi wahayi wannan hukuncin su da wahayi ne. Wa sani nasu min awwali hukunci na biyu ya kai na farko. Bi dalili qawlihi wa kullan atayna hukuman wa ilma. Kun gane ko? Wa alai duka ga wannan matsala fal mas'alatu waqa'at ba'da nubuwwati Sulaiman wa annabi wa kai na matsala ta uku bayan annabi Sulaiman alal qa'ida duka da qa'ida da an faɗa kenan. Da ya ba ijtihadi ba. Da ba ake wakila ba. Wa sakanna ma Dawud al-jibala kuma bayan haka nan kowane mun bani wata karama mun bani wata mu'jiza. Dawud mun hore masa abin nan zuwa su yusabbihuna wa tsayar suna yin tasbihi kuma mun hore masa tsuntsaye suna yin tasbihi tare wa yana jin zuwa suna na tasbihi kuma yana jin tsuntsaye na tasbihi. Kazalika sakara li tasbihi ma wasu ma tsuntsaye an hore su don su yi tasbihi tare da Dawuda. Da amrihi bihi don an umarce shi su dore yin tasbihi aka hore masa wannan suna taimakon sa. Idan waje da fataratan biyan ya da in ya samu lokaci sai ya samu nishadi. Wato an don haka wato aka hore masa duwatsu da abin da tsuntsaye. Wa kunna fa'ilin Allah ya ce mun zama masu aikatawa mun ne masu horewar abin nan tasbihi ma abu horewar duwatsu da tsuntsaye tare da shi. Wa in kana ajaban da ko da yake abin mamaki ne gare ku ku mutane. Ai mujawabatu hulil sayyid Dawud ko kama sabaha al-hasa li kafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ake wajin sa wato kenan abin nan ai mujawabatu hulil sayyid Dawud alaihi salam wannan Allah ya karɓa maganar abin nan Dawud kama sabaha Rahman kamar yadda abubuwa ta yi tasbihi fi kafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko domin abubuwa ta zo tasbihi cikin hannun annabi. Wannan ma na da mutane sun kai tasbihi tare da su wato an hore ma annabi kenan zuwa su da mutane. Ko waɗannan mutane sun kai wannan kazalika. Wa kana Dawud huwa alladhi yasma'u wahdahu shi Dawud shi ne ke jin tasbihin nan amma annabi da aka hore masa tsakuwa tasbihin da tsakuwa kai mutane sun ji. Wajr wa arwatu anna mithla hadha wa qala ghayru wahid min hadhihi al-umma wato wani karama ya auku ga mutane malamai da yawa. Kana Mutarrif ibn Abdullah ibn Shaqiq idza dakhala baytahu ya shiga gidan sa sabba hal ma'ahu abu yadi gidan da sai sarki tare da wannan karama ta auliya in bai biya ba aka ga yaki.
Muna son mu akwai da za mu zuwa
Eh.
Na mu shari'a na musulunci na yanzu ana hukunci da cikin ijtihadi ba a magana wahayi kan yanzu
Eh. Eh.
Suleiman aka yi ba.
Su abin nan da wahayi sun kai wannan hukunci da wahayi suka yi wasu na cewa da ijtihadi.
Da wahayi ana cewa Qur'ani da wa kunna da hukumin ma ja an ce su wannan da an masa hukunci hukunci na Allah na nan wannan ba annabi amma na hukunci na
Kuma Allah ya ce ya sanar da su hukuman wa ilma.
Kuma wannan
To a ce kenan abin nan. Kaga yana yiwa da ijtihadi yana yiwa kuma shi hukuncin din aka abin nan. Ya kafa kowanne.
Abu da biyu.
Eh. Wanda ya maka daɗi ka ɗauka. Da ci gaba. Eh.
Kuma ya yi wani bayani kuma ba kana yin bayani akan maganar shari'a wanda
Ni ya ce kada su kawo mana rikici.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
Wa allamnahu sana'ata labusin, sannan shi abin nan Dawud mun ka sanar da shi sana'ar tufafi, wato na abin nan na sulke. Wa hiya dir'u, shi ne sulke allati tusamma zar, sunan ta zar. Wa huwa awwal man sana'a, shi ne farko wanda ya fara yin sulke da bakin ƙarfe. Wa kana qablaha afa'i za wato kamar abin nan mayafai ne na bakin ƙarfe. Wa dir'u ko wa dir'u bi ma'ana qamisul mar'ati, asalin rigar mace shine dir'u, amma wannan ana ce mata dir'u, wato an kai abin nan da dutsen da karfa. Lakum fi jumlatin nas ko ya wannan ya za amfani gare ku ku mutane litoshi na kun don tsare ku su wannan sulke yin ba su daga tsananin yaƙin ku ai harbi ku yaƙin kuma a dai mutane da makiyan. Wa hal antum ayya ayyuhan nasu shakirun, shin ku masu godewa da ya ku mutane kuna gode mai ni'ima ta ni a ni'imomi na duka suke rusul da gaskata manzanni, ai aka tuna kuna godewa da zalika haka nan, ai uzkuruni da zalika, gode min da wannan. Kun gane? Ci gaba.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها، إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
To sannan shi kuma Sulaiman mun ka hore masa ariha iska, a iska mai tsananin harki. Wa fi ayatin ukhra, ga wata aya an ce ruha, wato abin da mai tsananin tashi, ai kabira da kuma tsananin motsawa, latifatin bi hasbi iradatihi, amma kuma wajen abin da nake yake nufi za ta kai da sauƙi, ruha sauƙi. Tajri da amri, tana gudana da umarnin da illa allati barakana biha, zuwa kafa wanda mun kai sa albarka gare ta waje ta wato inda duk yadda kamar jirgin sama sai da auko gadon da sojan kai yake da mai zuwa gida. Ai da gari muntahiyatan ila, wato iyakar gudun sa ka kai ila fi rawahi min safari, wato ko mu wacce da tafiya, ai ruju'i minhu, ko mu wacce daga tafiya ba da ma samu rabbi bukuratan, bayan ta yi tafiya tare da shi. قال الحسن، حسن ya ce لما شغل النبي نبي الله سليمان الخيل، lokacin da dawaki sun ka shagaltar da annabin Allah Sulaiman, hatta fadar ku salatu alhamdu sallallahu alaihi wasallam kuce masa galiban galiban na kai hukunci mulkin nan domin ya an saba ma Allah. Fa a karan kai ya soke da dawaki nan duka, fa abdula kullahu wa ya ciyar da su duka abin nan mutane su sadaka. Fa abdula kullahu makana haka da Allah ya ba shi wani abin da yake dawaki wa fa khairan min ha wa wanda yake dawaki gaugawa shine arihu iska ta dalilin amri suna gudana da umarnin sa kai ba ta yi so. Wa kana yad'u min Iliya, yana tashi daga Iliya da safe, fa yaqilu bi sakhar, sannan shi baccin rana wani wuri da yake mai sakhar. ثم يروح من sannan ya tashi da maraice da gare ta, wa yakunu rawahu ha bi batil, wato kenan daga nan har zuwa batil kenan cikin Iraq. Wa kunna bi kulli shay'in alim, mun zan ga komai masana. A ay min zalika, daga wannan alimna, mun san bi anna ma nu'tiyahu Sulaiman, abin da mun ka bayar da shi ga Sulaiman, yad'uhu ila al-khulud, ba zai girman kai ba ga wannan abin da mun ka ba zai kire shi zuwa kankan da kai na gare mu. Wa fa'alna ala muqtala ilmina, mun ka aikata kamar yadda muka san zai aikata. Kun gane? Wato an jarrabe shi da ni'ima, yayi amfani da ni'iman nan kamar yadda muka ce. To ci gaba.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Kuma muka hore masa daga cikin abin nan aljannu, shaytanu, aljannu waɗanda ba musulmi ba, su ne shayatin. Man yaqusuna lahu, mun ka hore masa waɗanda ke nuta cikin teku, ya da kuluna bil barna, nuta cikin teku, wa yukhrijuna minhu al-jawahir da lu'lu'ai li Sulaiman, mun ka hore masa suna nuta suna kawo lu'lu'u.
Wa ya'maluna amalan, sannan suna wani aiki duna zalika, wanda ba wannan ba, wanda ba duka ba, min al bina, suna gini wa gairi ginin abin da yake so. Wa kunna la muhadibin, mun zama masu karewa gare su ne an ya yusudu kama amalu, muna kare su in su aiki ko mu hana su fasa aikin nan. لأنهم كانوا إذا فرغوا من عمل إن sun ka kare aiki qabla al-layl, gabanin dare, amsa su sai su fata shi, illam yushgalu bi ghairi, ba su gantar da su da wani aiki ba. Fal jinnu alladhina sakharahum Allah wa aljannu waɗanda yake Allah ya hore su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min jinni nasibina, wa akwai aljannu nasibina waɗanda an hore su sun saurari Annabi na magana ko wa gairihin da sun su aulan sun fi mai masu kira da Suleiman, bisa ga wanda aka hore ga Suleiman. Da aka alladhina sakharu lin nabi, da waɗanda aka hore ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'minun, sun imani. والذين سخروا لسليمان aka hore ma Suleiman, kufarun, kafirai ne, shayatin aiki da suke yi. Waɗannan ko har wa'azi suke yi, kamar yadda yana nan da cikin surar wa'azi, suratul Kahfi. Wal mu'minun munzirun, mutane masu gargaɗi ne. Wasu ya mashghuluna bi amalin da su ko aljanu an shagaltar da su da ayyuka masu mai wuya. A ce kun ga kenan na Annabi sun fi. Walaysa lahum uqulun, ba su da hankali. Wala budda lahum, ba makawa, min hibzin da'im, shi da aka kare su ko da yaushe. Kun gane ko? Amma ba wa'azi ai ka su masu hankali ne. Wa qad intaha tafsiru bi mawt Sulaiman, kuma kore wannan da an kai da mutuwar Sulaiman, an ka kore sai an ka da kore wannan. Zai kana da mu'mini ne, banda mu'minai waɗanda an kore zamanin Annabi, har yanzu akwai aljannu mu'minai. Wala yahtajuna ila yuzbah, buƙata ga karewa amarin aikin. Wa ma tasiru ri, sannan da aka hore mai Sulaiman iska. Faqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya Annabi ya ce cikin Bukhari, nusirtu bis saba, an taimake ni da saba, yaƙin da yaƙin Ahzab. An ka saba ya taho ya muce abin nan, ya muce kayan abin nan mushrikai. Wa ada qad wa ul qad bid dabur, kuma adawa an gode musu iska, an abin tsari, an gode masa dabur ya harka da adawa. Fasir lil qitali a'jab minhu lil hamd, wa ta hore amran ya fi ban mamaki bisa ga wanda an hore don ɗaukar kaya. Kun gane ko? Hiya yau musakharatun li hamli ta'ira, ga kuma yau wa haliyar yau, ga kuma yau iskoki an hore su don ɗaukar abin nan, jiragen sama, aljawiya na sama da kila masu nauyi, ko ba haka ba? Wannan duk cikin mujiza Annabi. Wal qissatu salisa, sunan kissa ta jidda, qala ta'ala. Ne an yi takarari ko? A ta farko don a samu sakin layi.
Su jinnu na fi gina alaga.
Eh.
Su ne aka samu na kwata kwata.
Na kwankwan filo. A wannan na kwankwan filo. Sai ka tambaya, akwai wakilin sarki yana can wanda ake naɗawa. Ina so ka tambayi. A bayar da ita cikin kwana da kwana 3 gabanin sallah domin miskini ya samu yadda ya da yin tuwo. Ya halatta.
Kwana 3 da yana
Cikin kwana 3 kafin sallah nan sallah. Ka ba miskini zai samu a cikin
A wani wurare ne ya ake
ba mudu 4 ba ko wani.
Ya mudu ne.
A mudu wato ka sa a samu mutum mutawassili kamar ka haka. Ka haɗa hannayen shi haka biyu, ba ya mace su ba, ba ya buɗe su ba. Wato in ya ɗau, in ya cika, to shi ne mudu ɗaya.
Wannan da ibadar kafin sallah.
Bayan sallah, an ce abin an yi so gabanin sallah idi Ko kuma gabanin sallah da kwana 3.
Kwana 3.
Amma in mutum ya bari ran sallah, to kar ya bari har ya riga zuwa idi bayan. Amma kuma abin nan ko bayan idi yana ba, in mutum ya wayi gari yana da abin bayarwa, to ko bai bayar ba tana na kansa, ana jin sa bashi. Sai dai idan ba gari ya wayi, sai mutum ya wayi gari ranar idi baya da abin bayarwa, kuma bai samu mai bashi rance ba ta faɗi. Sai dai mustahabi ne gare shi in ya samu a ran nan kamin rana ta faɗi, to mustahabi ne ya fitar.
Shi ne na hukuncin malamin da yake ban gwamnati, alhali gwamnatin nan ba ta musulmi ba?
Gwamnati ana yaban gwamnati kuma da mutum sai adalci ana yaban
Wato shi mai wannan magana bai san abin da yake faɗa ba.
Mala yana cewa mace duk karatu. Yanzu ne za mu fara cewa mu fara aiki karatu.
Ba ga muna yi ba.
Idan hukuncin wanda baya azumi dalilin gudun tashin wata cuta da yake ciki, wannan cutar ita ce cutar suga.
Wato in ya jarraba da kansa ya san ya yi azumi zai tashi, to sai ya bari. Ko kuma likita ya ba shi labari, likitan nan ko da ba musulmi ba ne, ana bin shawarar.
Sai bar azumi.
Sai ya bar azumi ya zo da duk da mudu ɗaya. Ba da kullum ya ba da.
Ko ya halatta musulmi ne wa kirista yanka lokacin Kirsimeti?
La halatta in masa yanka, in yanka ba yana samun shi ba shi ba.
Ina hukuncin wanda ya aure mace bayan yan kwanaki tsakanin sai nan sai tsammanin nata sai magana ba.
To sai a dakata sai ta haihu.
Bayan wata 5.
Bayan wata 5 to ba ɗansa ba ne, kuma babu auren sa kenan. Ko bai kuma auren sa har abada.
Sai dai ne mutum ya kawo zakar da ya fitar da
Sai dai in ya zan matan wani ce ko da ya saki. Wannan ya saki saki da shi, to wannan da za a aure kuma mai mata ce mai miji. In ta gama idda yana iya koma auren ta. Amma in tun na zina ne ko kuma sakin ta abin nan ne, bacci ne, to wannan ta haramta gare shi kuma auren ta. Dan ya aure mai abin nan idda ko istibra'i, kuma ya kace da wannan aure, ya zanta cikin sahabi.
Daidai ne mutum ya kawo zakar da ya fitar da kwamiti alhali bai kai wa maƙotansu ba wanda su cancanta?
Eh, daidai ne, ma abin nan sadakoki in mutum har ya ba wasu ga abin nan ga kwamitin zakka na hukuma, wato sai ya sake bayarwa, wancan da ya bayar da sai ba.
Ina hukuncin limamin da aka ce an ga wata ya yi azumi wani ya daina azumi?
Idan mutum ya ba da zakka ya ga kamar ga wasu waɗanda ya kamata a ba kusa gare shi, yana iya faɗa ma kwamitin. Sai ce ina son ku kula da waɗannan. Ne ne?
Ina hukuncin limamin da in an ga wata sai ya daina shan
Ba limamin ƙwarai ba ne.
Kirista na.
Kirista. Da nan ba shari'a yake bi ba, son zuciya yake.
Mene ne hukuncin wanda ke kwance da matar cikin azumi da rana kan gado?
Babu komai, matuƙar dai bai hidda maziyi ba. In ya hidda maziyi ya ɓata azumi, in ya hidda maniyi sai ya yi kafara. Bayan ramuwa.
Mene ne hukuncin wanda ya tsotsi nonon matarsa ya kuma haɗiye wajen suna yin wasan?
Babu komai, wato nonon da ke haramtawa shi ne lokacin da mutum yake jariri, sanda yake shan mama. To nan in ya sha nonon wani za a haramta gare shi sabon uwai.
Yanzu wata su mutum ya yi
A'a, wato bai zan kirista ba, amma dai ya yi laifi. Domin ya bar shari'a ya komo ga kan abin. Ya ji ra'ayinsa.
Wannan mace ce mai tambaya cewa wata cikin da wata 4 tana cikin tsananin rashin lafiya saboda ciki. To bai ne da ita bar azumi?
Suna tsananin rashin lafiya.
Cikin rashin lafiya.
Haka suna yi bayan azumi har abin nan, har lokacin ta haihu da salama. Wajen ciyarwa ake ilama, tana ba da ciyarwa ko ba ta bayarwa?
Wasu malamai sun ce wasu fitar mata zuwa wurin karatu baya da kyau. To malam muna
Ba malamai ba ne. Domin abin nan mace ai an aza mata ta yi ibada. Ibadan nan yaya kake yi ba ta koya ba. Ai tilas ne sai da karatu. Ya rayuwa ka ce mijin ya koya mata, in mijin bai iya ba fa? Ko kuma mijin ya iya, karatun da mutum ke yi cikin mutane ɗan uwansa ba ɗaya ke da karatun da yake yi shi kaɗai ba.
Mene ne hukuncin mutumin da ya ajiye azumi don tafiya mai nisa, misalin nan zuwa Sokoto?
To in ya zan ya fara tafiya kamin alhijiri ya fito ya halatta. Amma in ya zauna gida har rana har alhijiri ya fito sannan ya fara tafiya, to sai ya da azumi.
Wannan da mutum ne ya bar azumi don tafiya, to ta da zai ci gaba da azumin kuma bai yi niyya ba?
Ne ne?
Ya fara azumi kamar 10 sai kuma ya yi kusa dan larura. Kuma da zai ƙara sauran bai yi niyya ba. Niyyar farko ta isa?
A'a, ba ta isa ba tun da ya yanke.
Ya yanke, sai ya
sake. Ya sake niyya.
An gaya mata, to menene sunanta? Khadija. Wato cewa bayan tauhidi annabawa dukan su wato sun taho don بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة Kuma da cewa annabawa su duka sun taho don karantar da tauhidi kuma sun sha wahala wajen karantar da mutane. Wato wannan shine ake karantar da mu. Amma ita so shi wato wajen abin nan 10, yanzu muna shirin kama ta shidda. Ko wajen fasu sa'isa qala ta'ala. To ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To kisa ta bakwai ta shidda qala ta'ala. واذكر أيوب sannan ka ambaci Ayyub. Wa huwa rajulun min ar-Rum, wani mutum ne baru ne, yantasibu lil ism Ishaq, yana dangantaka, yana zuwa dangantaka da Isa dan Ishaqa. Wa kana ummuhu min walad Lut, uwarshi kuma daga cikin ƴaƴan Lut ibn Haran, wa dan uwan Ibrahim. Wa huwa abu Zulkifli, shine uban Zulkifli, wani annabi. Ambaci wato wannan Ayyub izna da lokacin da ya shirya, izna da rabu lokacin da ya shirya ubangijin sa, kar asabahu durun, wata musiba ta same shi. Fa khafa ala dini atba'ihi alladhina kanu ma'ahu, sai ji tsoro, ba tsoron kansa ba, tsoron addinin waɗanda aka tare da shi, kada ya mutu babu wani mai shiryar da su. Wa qala an yi masa ne sanadiyar doruwa ta ya Ubangiji, ni cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai tausayin masu tausayi. Wa huwa du'a, wannan addu'a ne, da anna shikayata lillahi du'a, in mutum ya kai kara zuwa ga Allah, ma'ana ya roƙe shi su gusar da abin da ya kai kara. Wa shakawal manhiyu, amma kai kara wata an ka hana, la takunu illa lil khaliqi la lil khaliqi, wato kai kara ga mutane shi aka hana, amma kai kara ga Ubangiji ba hana ba. Don haka wato addu'a ce yake ni an yi masa ne doro an da arhamur rahim. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكر للعابدين.
Wannan kuma ya nuna mana addu'a ba sai ta yi tsawo ba. Kun gane? Qala rabbi inni masani dhurru wa anta arhamur rahimin. Ya gama duka. Babu da shi. Fasta jamna lahu, sai muka karɓa masa ne da abubuwa da kiransa. Amma kuma Qur'ani ya nuna mana gajera ake so. Gashi nan yayi.
Kamar wannan.
Ka gane? To wanda jamna da gona sun da abu sai muka kafa mana kiran ba. Waka jamna ma da min da muka kura ya abin da a gare shi na cuta. Wa atainahu an muka bashi iyalinsa. Wadda hada ala anna durra masa yadullu hada. Wato wannan magana da yake abin nan mun kai kuran ya masa cutar shi yana nuna ala anna durra masa auladahu, wannan cuta ta sami ƴaƴansa li ziyaratil ibtila, don ƙarin jarrabawa. Faka shafa Allahu dora anhu, Allah ya kuran ya mai cutar waradam ilaihi ala hali su kuma ƴaƴan an ka mayar musu sun ka komo cikin lafiya, lafiyar jiki wal afiyatu, lafiyar zama, wato kenan lafiya ta zama. In an ce afiya ta zama, siha ta jiki, huwa sahihun ga jiki, huwa mu'afin, wato ba wani abu da ya dame. Kun gane? Wa atahu mithlahum ma'ahu, sannan Allah ya ba shi wasu ƴaƴa kamar su, ainihin zaujati nan am daga matan shi. Wa radda ilaihi aidan ma law yamma yasu masa dukiyarsa, wa zadahu ashaba jaza'a ya wata abin nan an kalilin din ya masa ita da za a sabri, wato sakamakon hankulinsa, wa aubatihi ila maula, da kuma ya zuwa da al'amarin ku zuwa ga Ubangiji algani wanda awwala ta ce bila jaz'in wala taraddudi, ya ba da kasawa hankuri ba, kuma babu wani taraddudi, ya mai da al'amari ga Ubangiji. Rahmatan min indina, Allah yake mun kamar masa komai don rahama da gare mu, wa zikra lil abidin, kuma dan ya zan wa'azi ga masu ibada, masu hankuri, ko ya samu a basu sakamako. To kun ga wato Alqur'ani bai faɗi cutar da ta same shi ba. Saboda haka masu tafsiri sun faɗi nau'i nau'i irin na cuta wanda yake ba ta dace da annabawa ba. Amma wanda sun abin nan wanda ta fi yiwuwa, wato cutar, wato lokacin da rashin lafiya ya same shi, matar suka yi neman magani, sai shaitan ya ce zan ba shi magani, amma da sharaɗin ya ce to wane ne ya gode min, ni warkar da shi. Ya tafi ta gaya masa ya hutu, kamar yadda yake cikin wata sura. Kun gane? Ya ce sai ya yi mata bulala abin da 100, domin babu cutar da suka ci shafar annabawa kamar wanda za su taɓa imani. Wasu Isma'il.
وإسماعيل وإدريس وذا
Ita ce kisa ta bakwai.
كل من الصابرين.
واذكر إسماعيل، كما أنبت إسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين، هو ولم سينا سنة cikin masu hankuri ala ta'ati Allah da ta Ubangiji, wa an mu'afi, kuma suna hankuri ba za su saba masa ba. Amma Isma'il, to shi Isma'il fa ma'ruf, shi sananne ne, wa huwa ibn Ibrahim khalilillah, dan Ibrahim ne, wa Abul Arab, kuma shine uban Larabawa. Sabar alal inqiyad li zawji, ya yi hankuri lokacin da babansa ya mulkin zai yanka shi, ya ce ya yarda. Kun gane? Uban ya ba da shawara, ya ce kai abin da ubangijin ka umarce ka. Wa huwa akbar min Ishaqa, ya fi Ishaqa girma, wato wajen zumunta, zai 14 sana, shekara 14 tsakanin su. Wa aja ne akan wata 30 sana, ya shekara cikin duniya shekara 130. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakati, ya bayyana umarnin mutanensa, ‘ya'yansa da matansa, da sallah da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya zama yardajje wajen ubangijinsa. Amma Idris wa huwa akhanu, shine ake ce ba akhanu kakan Nuh. Wa kana siddiqan nabiyya, shi ma ya zan wato abin nan mai gaskatawa nabiyan annabi. Wa rafa'ahu makana aliyya, Allah ya ɗauka shi wuri maɗaukaki. Wala yurahu makanu, ba san inda yake ba, ko da yake can cikin Isra'i an ce an abin nan a sama ta huɗu. Wa ma Zulkifli wa huwa ibnu Ayyub, shi ko Zulkifli shine dan Ayyub, wa ismuhu abin nan Bashar ko Bishir. Wanda kiba da Zulkifli ai mai suna mai reno, li annahu takaffala bi siyami jami'i nahari, ya ɗauki wa dukkan ranar azumi yake yi, wa siyami jami'i layli, daren da duk Allah yake, wa an yi kaliya bayanin nas, kuma shi hukunci ga mutane, wallahi ga da ba shi hukunci ko fa da zalika, ya alƙawari haka nan zai cika.
Annabi ne. Mai na yarda ba abin nan faɗa mai shi zai yi ba. To, wa da kallah.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wa adkhalna fi rahmatina, mun ka shigar da su Isma'ila da Idris da Zulkifli, mun ka shigar da su cikin rahaman mu, innahum min as-salihin, lalle su suna cikin salihai, suna cikin annabawa. Wal maqsud bi dhikri asma'i haula, abin da ake nufi da ambaton sunan waɗannan, at-tanbihu ala rifati himma fi maza ay tanbihi da cewa himmomin su madaukaka ne, wa sabri ala tahammuli ma kallafahum Allah, kuma a nuna hankulin da sun ka ɗauka ga abin da Allah ya aza musu, ma kallafahum Allah ta'ala bi abin da ya aza musu. Wa ya tafanna bi nabi, in an ba da labari annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu baki ɗaya an ka aza mu wahala ba. Kun gane ko? Wato su ɗaya da cewa da su fi muqabalati ala qawmi, ga fuskantar mutanen da an abin cutar da mutanen suke yi masa ne takabiri na karyatawa, wa hamli aba'i risalar, ɗaukar nauyin manzanci. Kun gane ko? Wato abin nan tun da an ce ba shi ɗaya ba ne waɗannan ga abin da an kai musu, saboda komai an kai masa an yi wa wasu. Kun ga abin da an ba wani baka jin nan ɗaukar. Walil kasati tsani na qala ta'ala, dan kisa ta takwas Allah yake wazannun.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا وظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Kuma ka ambaci Zannun, wato mai kifi, sahibul hut, wa huwa Yunus ibn Matta, Matta sunan uwar shi. Nusiba ila ummi, an jingina ta zuwa ga uwarsa, alama qala hu Ibn al-Asir, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa wa gairuhu da wani cikin masu tafsiri. Wa yubaddal minhu, ka ambaci Zannuni yauce in zahar muqali, ka ambaci lokacin da yake yana mai fushi li qaumihi, ga mutanen, ai galiba yana mai fushi alaihim akasu bima qafa minhum, dan abin da ya samu na wahala da gare su. Walam yuzan lahu fi zalika, sun kai ga wahala shi ya ta ki musu wa'azi suka ki, ya yi fushi ya tafi sun bai masa wa'azi, sun bai masa izinin tafiya ba. Wa wahima anna hijranahum da adam imanihim billahi ja'iz lahu, abin da ya fahimta wato in ka yi wa'azi ga mutum ka yi ka yi ka yi yaki, to in ka gudu ka bar shi babu komai, wannan shi ya fahimta. Saboda haka ya tafi bar tun da ba su Allah. Kun gane? Alhali annaba ba su yin komai sai an ce ku yi. Fa zanna an lalla kadara da sai zaton ba za mu kuntata masa ba. Kun gane ko? Yayi zaton ba za mu kuntata masa ba. Ai nan da ka alai ba za mu kuntata masa ba ma kabaina min abin da don hukuncin da muka yi tun da ya tafi za mu daure shi shi badan hutu cikin wannan abin da kurkuku na da tsanani. Aw na da yi alaihi bi zalika, ko za mu yi mai kunci da wannan, bai da son haka ba. Fana da ta zulma, sai ya tafi an ka jefa cikin ruwa, ko kuma ya abin da kuri'a ta fada kan rashi da ya kan sai su mai fada cikin ruwa. Fana da ta zulma, sai shi ya hade shi. Fana da ta zulma, yayi kira cikin dufai, zulmatin lail, ga duhun dare, wa zulmatin bahri, ga duhun teku, wa zulmatin batni hud, kuma yana cikin kifi, dufai uku. Wato mun yayi kira Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya Ubangiji ba abin bautawa sai kai, sarki ya tabbata ma ni ina cikin azzalumai. Kun ga ita addu'a da yi shi ne addu'a zulfil wanda duk yayi za a karɓa masa. Kun gani ba da tsawo. Wa bi aiki da hadini ne mai zalunci ga tafiya ta min bayni qaumi, tsakanin mutane na bila izin, tun baka yi izini ni ne zalunci. Kun gane ko? Fasta jamna da
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fasta jamna da sai muka karɓa masa wannan da yana umar da muka kar da shi daga bakin ciki da tilkal kalma, saboda waɗannan kalmomi da ya roƙa da su.
Wa kadhalika, kamar dai yadda muka tsar da shi min jil mu'minin, haka muke tsar da mu'minai min karɓe daga bakin da su. Nuna ji ko nun ji. Ka gane? Wa kadhalika min jil mu'minin, nuna ji warke ce. Abin nan naka je daga bakin cikin su suka kafu bina an suka nemi agaji da muda'ina suna masu addu'a. Wa an annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito daga annabi annahu lam yad'u bi hadha du'a rajulun muslimun, wani mutum musulmi bai yi addu'a da wannan ba sai in ga komai kasu illa istajaba lahu, fa Allah ya karɓa masa. Kun gane? Rawahu al-Hakim, Hakim ya rawaito shi bi isnadin sahih. Wa awwaluhu, farkon tahlilun, dan ya ce la ilaha illa anta, ka tahlili na. Wa awsatuhu tasbihun subhanaka. Wa akhiruhu qararun bil dhanbi, inni kuntu min az-zalimin. Kun gane ko? Iqrarun bil dhanbi, yayi ya yarda yayi laifi. Wal maqsud bi hadhihi al-qissa, abin da yake nufi da wannan kissa, wallahu a'lam, tahzir annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake nufi tsoratar da annabi kada ki tashi ya bar Quraishawa sun ba zai fita ba. Wal murshidina, haka nan masu wa'azi, ashabi da'awati, masu kira ba da ku bayan sa na adalci sabri, kuma a nuna musu yi hankuri, ko ni an kai musu yi hankuri. Wal amali bil zanni, kuma da aiki, kuma kada su yi aiki da zato, wal hadath, kaddarawa, kace abin nan in na yi abu kaza bai asame ni, qabla al-wuqul ala al-yaqin, gaban su abu akan yaqini. ولذلك قال تعالى في سورة النون، don haka wato Allah ya ce cikin suratul Nun, wala takun ka sahibil huti, kada ka zan kamar mai kifi, idh nada wa huwa makzum, lokacin da ya kira alhali yana cike da abin nan, yana cike da fushi, kada ka zan kamar shi. Domin wannan sura abin da take karantarwa, tana karantar da annabi duk abin da mutanen ka sun kai ba za su so su musulunta ba, ba su musulunta ba, su ci gaba da yin wa'azi. To saboda kada ka zan kamar mai saurin fushi ya tafi ya bar. Kun gane?
Wal hadath qabla al-wuqu'.
Hadaf wato abin da zan shi ne hadaf, abin da ka kaddara ka ce bari in zartar. Ka gane? To tana cikin abu Suleiman. To ci gaba.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wankur Zakariya, kuma ka ambaci Zakariya da kissa ta tara. Wa yuzal minhu iz nada rabbuhu, ka ambata lokacin da ya kire ubangijin sa bi qawli rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya Ubangiji, kada ka bar ni ni ɗaya bila waladin, babu ɗa ya rikin wanda zai gade ni wajen wa'azi. Wa anta khairul warithin, ya Ubangiji kai ne mai cikin masu gado, albaki kai ne mai wanzuwa ba da fana'i ka bayan halitta su sun kare. Kun gane? Kun ga addu'ar da yayi babu yawa. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Wata rana na tafi gaisuwar mutuwa. Sai na tafi na ce Allah ya ji kansa, Allah ya ba ku haƙuri. Bayan da an ka gama ni to sai abokan tafiya ta suka ce ba kai musu addu'a ba. To, daga wannan sai ba su mutane ba su ganewa sai an ce a abin da ayi addu'a kawo ruwan salati da
Allah ya kuma su wa'annan wasu annabawa ne na daban.
Abin da sun kai aka ce ka koya.
Ina kuma da sauraron tukuna. To, da suka yi nasa aiki. Amma mu muka duba muka ɗauki wata addu'a wadda annabi ya karanta da duk ta wannan.
Wannan ita ce karantar da mu. Wannan annabi ya karantar da mu. Ba shi ne annabi ke karantar da kai ba.
Su abin da ake buƙata su yi ne ba su ne
To shi ne abin nan. Karantar da su su gane in ka ce Allah ya gafarta ya kai addu'a. Allah ya ji kanshi, Allah ya ba ku abin nan, ya ba ku hankuri, ka gama addu'a. Ko gane? To,
wannan sai dai matsala.
To, wanda jama'a da sai muka kaza masa addu'a shi. Wa wahabna lahu Yahya, muka ba shi Yahya ɗa. Wa Rana lahu zawjahu, muka kyautata masa matan sa, ba ta haihuwa, an ga jari cikin ta ba da likita ba, ba da hukunci bayan da ba ta haihuwa. Innahu ko wato su Zakariya da matar shi da ƴaƴansa ta wato kansa Yahaya kanu yusari'una fil khairat, sun zan suna tsere zuwa ayyukan alheri. Wato alkhairat, ko za ka yi wani abu, wato inda abubuwa biyu ko ga abubuwa uku za ka yi guda, dukan su alkhairi ne, sai ka dubi wanda ya fi kyawu ka yi. Shi ne yusari'una fil khairat, wato suna gaugawa ga ayyukan da nafi. In ka tashi za ka yi aiki, za ka zan yi kaza, amma ga wani abu ya yi, sai ka koma gare shi. Kun gane? Za ni makaranta, an yi ruwan shuka, ruwan shuka na karewa, bari sai yi ruwan shuka sannan ta makaranta. Kun gane ko? Wato abin da komai za ka abin da ka auna ka ga wanda ya fi. Don haka wato in kana nafila, baban ka ya kire ka, ka karɓa maka ya fi ka ci gaba da nafila. Wato yusari'una fil khairat shine yusari, kullum za su yi abin da ya fi. Ba a ta ban sai na kare wannan sallah sannan in yi, domin an ka kira na wajibi ne, to za ka bar abin nan wajibi duka ga abin nan dai nafila.
Wannan ta shiga cikin wani mijin na kira da mace Kuma ta shiga cikin wani.
Wace? Ma ne kira ta. In ba farilla ba, in farilla ne, za ka farilla ce da farilla, wannan farilla Allah ta yi ta mutum. Kaga ba za ta karɓa ba. Amma in nafila ce take, in mijinta ya yi wayan ta, sai ta ce na'am, labbaika. Magana mai kyawu, ya kuke karɓa, ya mata ya kamata su amfani da mazan su. Yaro ba ya zai ce, ko wani kire da za ta ce. Babu wata addu'a ta kusa da girma, ba wata karɓa ta girmamawa. Kaga Larabawa abin nan, idan abin nan, in misalin abin nan, ni kire ka sai ka ce na'am, amma in wani baban kai kire ka sai ka ce labbaika. Eh? Eh, namiji ne. Awo, awo. Wanda ya ji. To in ba malami kake ba, mai gida. Wa kanu lana khashi'in, sun zan kuma masu kankan da kai gare mu, tawadi'ina, masu kankan da kai bi ibadatin ga bautar da suke yi. Wa hiya al-usratu al-mithaliyya at-tayyiba, wato su ne wato gida, wato da usra mutanen gida, uba da yaya. Yad'una na ragaban wa rahaban, suna kira mu ragaban fi rahmatina, suna masu kwaɗayi da rahaman mu, wa rahaban kuma suna masu tsoro ga azaban mu. Wa kanu lana khashi'in, sun zama masu kankan da kai, mutawadi'ina, masu kankan da kai fi ibadati. Wato wa hiya al-usratu al-mithaliyya, shine wato usra gida wanda yake ana koyi da ita a tayyiba mai daɗi. Kun gane ko? Wato akwai abin cikin maganganun sufaye, ka bauta ma Allah ba don kwaɗayi ba kuma ba don tsoro ba. Wannan magana ba ta da kyawu, ba ta musulunci ba ce. Domin duk yadda mutum ya yi, duk yadda mutum ya zan abin nan waliyin Allah, bai yi kamar annabi ba. To kuma da an ce yad'una ragaban wa rahaba. A ce wato Allah ya yabi waɗannan annabawa, wato domin suna roƙon shi, suna jin tsoro kuma suna kwaɗayi. Kun gane ko? A ce ka bauta ma Allah ba don kana tsoron azaba shi ba, ko ba don kana kwaɗayin rahama shi ba, wannan ba musulunci ba. Kun gane? To mu ci gaba.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا، فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
To ga kissa ta 10. Wazkur Maryam, ka ambaci Maryam allati ahsanat farjaha, wadda ta tsare farjinta, ai hafazathu min ayyuna, ta tsare shi wani namiji bai taba shi ba. Fa nafakhna Fiha min ruhina, sai mun ka hura cikin ta daga ruhin mu, ai wato Jibril kenan ya hura cikin ta. Ai na fa ni dai Jibril a inda yake Jibril ya yi hurawa cikin wurin rigarsa. Fa hamala bi Isa, sai ciki da Isa, wato kenan wannan hurawa ita matsayin uba, ita matsayin maniyin uba. Waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, mun ka sanya ta da ita da ɗanta sun ka zan aya ga abin nan ga mutane ga duniya. Al-insu wal jinn wal mala'ika, na cewa Allah na yin yadda ya ga dama, yana halitta yadda ya so. Haisu wala da inda ta haife shi min gairi mahalin, ba da miji ba. Kun gane ko? Fahal karo wato na namiji na dabba. Wal maqsud bi zikri hadhihi al-qissa, wato abin da ake nufi da ambaton wannan kissa, Maryam ba shi annabawa take ba, amma an ambace ta dan hida ga kanta. Wallahu alam, amma Allah ya sani abin da aka makasudi ga ambaton wannan kissa. Wallahu alam ne ga hadil ibtila, yana cikin jarrabawa allazi usiba bihi Maryam, wanda aka samu Maryam da shi, min wujudi waladin bila fa'il, samun da ba da namiji ba. Ma annaha kana min al-muharribin, ta zan cikin waɗanda yake kun san wato abin nan da Yahudawa, wanda yake yana cikin masu bauta ma masallaci, wato bai aure. To sai ta yi wannan alkawari, an yi tahririn ta, wato ba ta yin komi, ba ta aure, ba ta komi abin nan, sai ga su da ta. Kun gane ko? Li khidmatil masjid, don hidiman masallaci, allazi na la yazawwaju, wanda yake ba su aure. Har yanzu nan waɗanda ake ce bana menene fada fada mata ba su yin aure ko maza. Wa qamat bi sabri, ta tsaya kulli ala zalika da saka haka nan. Wa hiya awwalu imra'atin ittasafat bi zalika, ita ce mace ta farko wadda ta sayantu da wato ba a sa mata su zama muharrami sai maza kawai. Don haka wato kowace ta yi alkawalin inni wa za su ha'unsa, lokacin da ta haife ta ce ni wa za su ha'unsa, za a yi ta mace alhali ba saba yi da mace ba, amma da zaka Ubangiji yake ya karɓe ta. Kama ya dulla alaihi istizar umma, kamar yadda uzurin uwarta ya kawo inda wuladata lokacin ta haife ta ba da nazar, bayan ta yi alwashin wa qala ta ce rage ni wa za su ha'unsa, ya Allah ni na haife ta mace bayan na yi alkawari. Kuma ma asaba ibnaha, kun ga kenan ake ta haihu akwai musibar ta wuce nan. Sannan abin da ya sami ɗanta kuma annabi ya rasul, wanda yake annabi manzon Allah Isa alaihi salam. Fa tahharahum, Allah ya tsarkake su, ya tsarkake uwar, ya tsarkake dan. Fa tahharahum Allah an jami'in al daga dukkan nasahohi. Kuna bi qawlihi ta'ala wallati ahsana farja, nan wa su tsarkake su an kai, wato wallati ahsana farja, wannan da ta tsare farjin da fa na biya na ruhi na muka jefa muka busa cikin daga ruhin mujrimi. Wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta da ita da ɗanta muka zan aya ga duniya gaba ɗaya. Wal mas'ala, wal mas'ala min awwal al-amr ila akhir, tun daga farkon al'amari har zuwa ƙarshe, min kabuli ha na karɓarta da uwar ta take ni wadatu ha in har nazartu laka ma fi badani muharrara ma al-ihram ihram ne tare da mai sai ta wato abin da hurra don ibada wa tarbiyata da renon da Zakariya yayi mata, wa ibada da sannan da ibada da take yi, wa sauna farja da tsarewa daga farjinta ba ta yin dan tsanta, wa wulada ta da haihuwar ta bila halin babu miji, wa kalamu ibn hasan da magana kanta bil mali cikin abin nan umman goyo, wa kahadan kuma har ya girma ya kama wa'azi suna da tijo, wa takdibul yahudi fi ma ramuha bihi, kuma da karyatawar Yahuda sun kai masa abin da jiwa da sun kai masa sun kace kai zina duwa da Yusuf Najjar, sun kace wato matar Yusuf Najjar ne al'adin mai ibada, wannan an hakan nan da hannunta wanda ake ce Maharu. Wa ma katabahu al-anajil, da abin da wato littafin Bible sun rubuta al mawdu'a wannan da yake kamar kanja fi shu'una hada sha'anin sha'anoninta. Kullu hadi, dukan waɗannan hadil umur, dukan waɗannan al'amura, wa majmu'uha, kuma dukan su min ma zikar ga abin da aka ambata wa malamin zikar da abin da ba ambata ba, domin an rubuta anajiloli daban-daban don an ka zubar da su an ka ɗauki huɗu huɗu ɗin nan su ma sun saba ma juna. Wato dukan su ayatun aya ne wa ibratun kuma abin kula ne lil alamin da kare. Kun gane? Fa Maryam, ita Maryam lam takun nabiyya, ba annabi ba ce, illa nabiyya unsa, domin babu annabi mace.
Walakin qissatuha kulluha tarji'u ila an-nabi Isa alayhi salam, amma kissarsa wato domin ta zan hida ga annabi Isa, don haka an ka kawo ta nan. Wa nasaba dhikruha fi siyaq al-anbiya, saboda haka ya dace a ambace da cikin tsarin annabawa. Listimrari hayatil ummati al-islamiyya, don dogewar rayuwa ta musulunci, bi amal ibn hadith, aikin ɗan na da'awa na kira, wal irshad, da shiryarwa, wa haml mashaqqat, ɗaukar wahaloli, ma kaunihi mahmudan, kuma tare da an tsare shi fi da ayatin Allah, ga sanin Allah ta'ala. Kun gane ko? Wanda yake huwa mawdu'u sura, shine abin da sura ke karantarwa, annabawa suna wahala a tsare. Kun gane ko? 33 mun yau ka baya kamanta. Malam an kace mutum yana zama abin nan, yana zama jaki, ya zan kare, ya sannan ya zan biri. Ya zan ka ya cika. ثم أقام تعالى على جميع ما تقدم. Bayan haka nan abin da aka yi wato takibi ne, wato za a faɗi manyan muhimman kanun labura bilgara shamili, wato abin nan abin da ake nufi wanda yake ya haɗa da hadil istiralat, ga waɗannan maganganu da muka ambata na cewa annabawa masu hankuri ne, masu ɗauka ne da abin da Allah ya aza musu. Fa kana yake inna hadhihi
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah ya ce inna hadhihi, wato wannan abin nan addini allati da'a ilaiha al-anbiya, wanda yake annabawa sun kira, domin annabawa duka sun kira ga kada da Ubangiji da ibada ko. To wannan abin nan ibada ta annaba al-mazkurun, wanda an ka ambata su annabawan, da'a ilaiha al-anbiya al-mazkurun, da yake annabawa da an ka ambata sun kira, wa gairihin, da wasu su. Kuma wannan shine addinin ku musulmi. Ai millatukum ayyuhal mukhadabuna, ko wanda ake magana da ku musulmi ne yanzu. Ai yajibu an tatamassaku bi hadhihi quwwa, wajibi ne gare ku riƙe da ƙarfi. Ummatun wahida, al'umma guda, halun lazima. Kun gane ko? Abin da ake cewa halun lazima, wato wanda yake bai gushewa. In kace da a zaidun ya bahaku, zaidu ya zo yana dariya, wannan hali ne ba abin nan zai gushe. Kun gane ko? Amma abin nan da a zaidu fajira, mai hankuri, kun ga bai gushewa har abada, yana nan cikin hankuri. To ai hal kaunikum ummatan wahida, kudan al'umma guda, fil ardi, cikin kasa, da rabbin wahid, ga Ubangiji guda, fi sama'i wal ardi, sama da kasa. Sai kun ga kenan da Yahudawa da Nasara sun bi addinin su, da duk muna nan yanzu musulmi guda. La ilaha gairu, da ba abin bauta ma sai shi, wala ma'budu siwa, ba wani abin bautawa sai shi. Wa ana rabbukum, kuma ni ne ubangijin ku, fa'budun, ku bauta min ni dai, ai wa duni bil ibada, kada kan da ibada. Kun gane? Wa ba'da istirali adillati tauhid, bayan an gitta hujjojin tauhidi ga Allah, wa tauhid rububiyyah, sannan da kada ta rububiyyah, cewa ta kenan shi adda komi. Kun ga tauhidi iri uku ne. Wato akwai tauhidul rububiyya na cewa Allah shi adda komi. Wannan tauhidi don ka kwana kana yi ne ko cikin annaba su hankalin su zai tashi.
Wani iri?
Ka ce akwai Allah, wujudu, qidam, baqa'u, mukhalafa, qiyam bin nafs, wahdaniyya, da ka shiga ko cikin kowa kai ta karatu ga hankalin kowa bai tashi. Don baka ce ya bar al'adar shi ba. Ka gane? To sannan tauhidul risala sai abin da Allah yake za a yi, to yanzu za ka ji fada. Wannan shi tauhidul risala. Ya tauhidul abin uluhiyya. To akwai tauhidul risala gare mu mu ɗaya musulmi. Wato kamar yadda wato sauran annabawa yana yawancin zamanin annabi guda a yi annabawa da yawa wanda dukkan su tsira, amma zamanin annabi Muhammadu shi ɗaya zai faɗa. Wannan shi tauhidul risala. Kun gane? Duk abin da wani ya faɗa ma kai ka halaka, sai dai in shi yake. Eh.
Abin da ake ce alamu.
Eh, duk duniya ko ni.
An ce kullum ma ce wannan.
Eh. Wato ya ce alamin ya haɗa nau'i nau'i da mutane da aljannu da kowa.
Wanda ake kullum ma ce wannan.
Eh.
Duk abin da ba Allah ba shi alam. To nan wa ba da istidlal ala tauhidi ko lillahi wa tauhid rububiyyatihi wa ithbat risala, tabbatar da manzanci, wa inayati llahi bi rusul, sannan da an nuna kuma yadda Allah ke da ake ke abin nan kula da manzanni halin da wasu lokacin abin nan kira, wa sabrahum da hankulin su alal nahar ga jarrabobi wal balaya da musibu da ke samun su, wa da'awatin nasu da kuma abin musibun da ke samun su lokacin da suke kiran mutane ila millatin a zuwa ga addini wanda na gaskiya, aqida ta gaskiya a ta tabbatar da. To bayan ya yi waɗannan, akhbara ta'ala halin nasu, sai Allah ya faɗi yadda halin mutane yake al yawma yau, wa halin kiyama kuma yadda suke ranar kiyama. Fa kala yake wa taqatta'u.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
To ba an faɗa mana duk addini guda ba ne. Wata ka amma mutane sai suka yanyanke amuran al'amarin bainan tsakanin, ai ta fara sun kai daban-daban fi amri dinin ga al'amari addinin, mukhtalifina suka saba ma juna. Da an fara yahudu hizban, Yahudawa sun kazan ƙungiya. In ka tambaye su ne sunan ne addinin ku, dan yahudu sunan kakansu ne. Lokacin da Musa ke karantar da addini bai san ana ce musu yahudu, bai san ba a ce musu Yahudawa ba. Kun gane? Ai bai sani ba. Daga baya ne da ƴaƴan Yahuda sun kazan sarakuna a cikin su an ka addini na gari.
Kuma addinin nasu ne da suna yanzu?
Bai da suna sai Yahudanci ko? Jud ba shi ne Yahudu ba. Ni suna ke, ni suna addinin da Musa ya tsora kira. Islam kawai. Wannan nasara hizba, su kuwa nasara sun kasan hizbi. Ba su ma tsaya da sunan zama nasara mataimaka ba, sai sun kasan abin nan, sun kasan abin nan. Sun ka ɗauki ba Kiristiyaniti sunan zagi. Mabiya ke rairai. Su suka samu kansu. Yahudu na nan, Yahudu ne da tsohon zagin suna mabiya ke rairai. Suna faɗa, suna faɗa, sun ka yarda da sun ka ɓace. Ka gane? To ma da wa fi kulli hizbin ahzab, sannan kuma kowane abin nan, kowace ƙungiya ma ba ta tsaya guda ba, sai zan kungiyoyi daban-daban. In cikin ƙungiyar guda a rarrabu. Kun gane? Abin nan, Yahudawa kashi kashi, sannan Kiristoci kashi kashi, har ka kuma musulmi su ma sun kashi kashi, amma ba da sunan musulunci ba. Wannan Tijjani, wannan Kadiri, wannan Badawi, wannan yo ana Eh?
Kun da take da wannan. Kun da take.
Wai haka ne, wa bil islami kafara kan firaku, cikin musulunci ma kabilu sun yi daban-daban, yankoki sun yi, wasu rusiya sun kaza yanki yanki da su isanin saboda mugun aikin. Kullum ilaina raji'un, dukan su rarraba wannan masu komowa ne zuwa gare mu, wani wani zazi da amali, ko wanda zai musaka mai da aikin sa. Ba a najazi kullum, ko kullum mufradi ne, ko da yake ba na shi jam'i. Ka gane? Ka ci gaba.
Allah ya yi wannan.
Sai ba abin nan, wato ga musulunci an yarda ka ce ni maliki ne, ko ni shafi'i ne, ko ni hambali ne, ko mai kama da irin wannan, wanda yake ba wai ya ce an sauko min da wani abu ba, ya ce fahimta ta wannan. Wannan shi yasa ya halatta kace ni maliki ne, ba na maliki ne na cewa an ba maliki wani abu ba wanda yake ina ibada da shi. A'a, abin da an ba Annabi Muhammad shi ne fassarar da yayi na yarda da ita, shi ɗaya ne ma zama maliki. Amma wato wanda yake na yarda da wani, ni wani ne, alhali wani ne cewa ya an bani, ko da cewa ya annabi ya ya ce Allah ya bani, wato ya abin nan kenan ya wa annabi ku, ko ba haka ba, dan an ce ya khatamun nabiyyi. Dan ko ya kuma ya ce annabi ya bani, shi ma yayi abin nan ba daidai ba, domin an ce ba a tambayar annabi ya ba da amsa ga komi sai lokacin da ake saukar da Qur'ani.
Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunzal alquran tubda lakum. Ashe wanda yake na ga annabi ya faɗa min ƙarya, ku saba shi dan da farare. Inda ana ganin annabi ya ba da amsa ga Umar lokacin da ya tara mutane, abin da za kina Sham, ya kai akan hanya, sai aka taho aka ce ana alloba a Sham, saboda haka ana ba musulmi shawara, ni kun ka gani. Umar ya tara mutane, ya samu dattijawa, ya ce ni kun ka gani, mu tafi ko mu koma gida? Sai suka kamkaci biyu, suka ce gudu daga kaddara Allah, wasu ka ce a kuma abin nan alfirar min alqadar. Wannan kuma yake la tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jira kanku zuwa halaka. Ka sun ka kafi sai ya ce to ba ku yi min komai ba, ku tashi. Ina yara masu basira? Yara sun ka shigo, ya ce ni kun ka gani, gaban kura bayan da yaki. In mun tafi sham akwai annoba, in mun ka koma gida kuma to gashi mun hito zuwa ibada. Ni kun ka gani? Su kuma sun kawo da wannan. Saboda haka an kai tsaye, an karasa gaba, an karasa baya, har wannan ko Zubair ko wani daga cikin asalin bakin wanda yake baya nan da ya taho, sai an Umar ya ce ga rikicin da ya same mu, ni kan gani. Sai ce ni ina da ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan ana alloba a ƙasa, to wanda an waje bai shiga, in kuma ana abin nan, wanda a ciki kuma bai shiga. Sai ce alhamdulillah, mu koma Madina. Kun gane? A sai da ana ganin annabi ya yi jawabi, waɗannan su ya kamata su fara gani ya faɗa musu. Bayan haka nan da annabi ya kaura yi bai kabri ma sai da an ka saba, ga shi da gashi gaban ga mutane. Waɗannan na cewa shakku ba mu yi dan shi kuke yi Makka, waɗannan na cewa Lahadi ake yi don Madina ya zama mutanen Madina, mutanen Madina Lahadi ake yi. An ka zauna ana ta jayayya har an ka ce to a kirawo mai Lahadi, a kirawo mai shakku. Wanda ya fara zakuwa shi, sai mai Lahadi ya fara zakuwa, kace sai shi kenan. Ga shi gaba gare su, bai yi musu magana yake sai min Lahadi ba ko sai min shakku ba.
Wajen kabari a cikin gado.
Sai an gado ne ƙwarai. Bayan haka nan kuma a matar shi Fatima da yake Fatima ta ce a bata gado. Abubakar ya ce a ba shi da gado, annaba ba su da gado. Take ba ta yarda ba, in dai ita ba ya annabi a hana ta gado, to mutane kenan ai zalunci ne. Kun ga ba wai dan suna son dukiyar ba, amma suna son a tsare adalci. Abubakar ya hana, saboda haka kai kuma baya ana kallon lafi har ta hana mijin kai mu baya har abin nan wata da sannan ta kaura sannan ya ce mu baya. Inda ana ganin annabi ya jawabi ba ya a ce ke ba shi da gaskiya, akwai musulmin da ya kamata. Kun gane ko? Saboda haka wato abin nan fatawar da za a amsa ga annabi, hadisin da za a karɓa ga annabi a yi aiki da shi, shine wanda ya faɗa lokacin da ake saukar da Qur'ani, daga shekarar ki 40 zuwa ranar da ya kaura, sallallahu alaihi wa sallam. Shine wa in tasalu anha shine yunzil Qur'an tubda lakum afallahu anha. Kun gane ko? To.
Ga tambayar mai tambaya da wanda ya faɗo wannan magana. Na maganar cewa an maganar ƙungiyoyi a cikin musulunci. Ga wani malami a Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan maganganu wanda ina ganin shi ne biyu ke yawo a cikin wato binciken masu bincike. Wanda a cikin maganganun da yi yana maganar cewa ko da mutum ya ce shi ba maliki ne ko ba shafi'i da kuma wasu abubuwa wanda ya kawo, yana ganin cewa kuskure ne ko kuma raba kan musulmi ne a fahimtar sa wannan malami.
A'a, wato ba haka yake ba. Cewa ya yi ka ɗauki mutane ka ce tilas sai sun bi Malik shine kuskure. Amma kowane malami abin da ya faɗa ana aiki da shi. Ka gane ko? Kana iya cewa na yi wannan, na ji wannan matsala domin Malik ya da fasara ta daidai da abin da nake so. To kuma a kaddara yanzu abin nan yadda muke na cikin Najeriya, ka ɗauko duk mazahib su kawo, ba a faɗa. Lokacin da ba san ma kablu da fadlu ba, kablu da fadlu ɗaya ake yi. Da an ka shigo da kablu ba ai ka saka ba. Ka ji an ce ran mumini guda ya yi Ka'aba. To ga shi wajen yin ka kawo mushabi ka yi abin da ya rusa Ka'aba.
Ka kyauta. Ka to a ce kenan wato. Eh, na ta wanda yake kana fuskanta da banza. Ina. Na mumini. To a ce kenan ka ga abin ba wasa ba ne. A ce ka ga kenan ka tsaya da yadda mutane ke iya fahimta, matuƙar dai akwai alamar gaskiya nan. Don haka wato in an wani mutum na yin wani abu wanda yake yana da asali mai kyau, asalin nan duk yadda ya rauni, to kada ka ce ka sa da shi da ƙarfi. Kana iya mai nasiha don ya koma ga wanda su ƙarfi, amma dai ba ka da tilasta shi da ƙarfi ya tashi.
Wato ana ya nuna wancan magana na Ibn Taymiyyah tana nan ke.
A'a, in da haka ya faɗa ko da wasu ma haka ya faɗa. Abin nan ya ce ba abin gari, saboda haka ba abin Makka, ba abin Madina, Allah ake bi, sunna ake bi. Ba abin mutum, ana bin Malik, ana bin Shafi'i da abin nan, domin ba su ce a sauko muna ba, sai sun kai sun fahimtar mu gashi. Ba gane. Kuma su da kansu suna cewa in sun ga an in sun an kasa sun kasa mu abin nan hadisi, a bar magana zuwa da ayi aiki da hadisi. To ni a hujja suka ce wani ya ce. Eh. Din to abin nan ka so ka yi addini da son ko? To abin nan in sun saboda abin da sa mu shari'a fa. Wato kai addini da son su, amma in ya zo sun saba mu shari'a fa. Eh, wannan Qur'ani ne ko hadisi ne? Ba to ne ka kenan ra'ayin sa ne. Ka gane? To madalla. Kuma abin nan shi mai gida a cikin janna. Kun ka ji da ya ce abin ya yi fasli guda. Menene annabci, menene risala, menene wilaya? Yace abin da auka abin nan annabci wanda Allah zai ba wani hukunci don ya shi kadai ba ya ga mu kowa ba. In an ce ya gaya mu wani ya zama don Allah. Wanda ake ce ma wali shine wanda a ƙarƙashin wani annabi mai bin umarninsa ba zai saba ba. Sai kaga shi ba a batin hali. Ana zargin su. Inda sharahi gaskiya ne da wali da sahaba annabi ba su yi ba. Wa ma yahufuna bihi min qadahin wa qila ghayr muqadahin lil qadahi. Aje wannan ƙarfi. Ka gane? Mutum yana ibada cikin abin nan suratul mulki. Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ashe kenan in kana addini hankali kake karawa. Ji kake karawa. Ba din yawa ga kai ba. Don so su mutu. Hankali ya ɗaya. Ashe an hita daga tunanin Allah kenan. Wa ma yahufuna bihi fi kadan wa qila ghayru muqtadin an lil kada in an ce ba ya hukunta abin nan. Ashe kenan abin da an gaskiya yana hukuntawa. Inda ana yin abin nan shadahu da ma ba annabi sun yi. A faɗi a kuma ba san abin da ake yi ba.
من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
To an ka ci gaba da ta'ziri fa man ya'mal min al wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai ba ka iya yi duka, don haka an ka ce min salih ya aikata daga abin da ya samu iko. Wa huwa mu'min, shi da imani, sai dai mutum ya yi ba da imani ba aikin banza ne. Wala kufran da sa'i, kuma babu kafirci ga aikin sa har ya mutu. Wa inna lahu katibun, to mu masu rubuta wa aikin nan da yi ne, da na mura hafaza da mu hori mala'iku masu tsaro da kadbi da rubuta aikin sa duka, wa jazi ga alai musaka masa aikin. Wa haramun ala qaryati.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Kuma abin haram ala qaryatin, wato halanne ne ga wani kauye a halakana hawa da muka halaka, in mun halaka kauye a ce an nan mu ku komo, wato an hala wanda duk an ka kashi ya mutu sai dai in tashi ya taho. Annahum la yarji'un, wato su ba za su komo ba, mun kani wa adamu ruju'ihim.
Kun gane ko? Rashin komo wasu ila hayati bil ba'th, wato cewa ba za su komo ba kanan ne, wato kenan za su komo da tashin kiyama.